أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, da Allah ku taya ni sharing, da Allah ku taya ni sharing. Wani saƙo nake da shi a yanzu, da Allah ku taya ni sharing. Kuma na sa number. Yawwa. To, ‘yan uwa masu albarka waɗanda suke tare da ni Alkanawi cikin wannan dare mai albarka, ina muku fatan alkhairi, kuma ina roƙon Allah ya sanya alkhairi da albarka cikin wannan zaman namu. Allah kuma ya sa zaman ya zamanto ci gaba ne ga musulmai ga kuma addinin musulunci. Akwai wani abu da yake faruwa, akwai wata zahira wanda dukkanin wanda ke bin social media ya ga wannan zahirar, wanda abu ne ya bayyana na kan yadda waɗansu suke so su yi amfani da wata dama saboda su biya buƙatun son zuciyarsu, su yi wa mutum mummunan mu'amala, su canja abin da yake nufi saboda kawai suna so su cimma wata gaya tasu. Kamar yadda abin da 'yan ɗariƙu suka nemi su kenan ga Malam Lawan Triumph, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da nisan kwana. Amma kuma abin sai zamanto aibu gare su, wanda shine abin da zan tattauna a kai. Ta yi zamanto aibu gare su, su ne suka aibata kansu ta hanyar neman aibun wani, kuma ga duk mai hankali zaka ga haka ne. Sai suka bayyana a siffan maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ahli sunna kuma suka bayyana a siffar masoya annabi sallallahu alaihi wasallama, su kuma suka bayyana da siffan maƙiya annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda ka duba ka ga shi wa ake ce masa titiɓiri, ai shi ya fara ɗauko hadisin, ai shi titiɓiri shi ya fara ɗauko shi. Sai Malam Lawan ya zo yake so ya kare abin da suke tuhuma. Sai Malam Lawan ya zo yana ba su raddi. ‘Yan ɗariƙu sai suka bar waɗanda suka fara yin magana akan hadisin, su suka faɗi aibin, shi yake nema ya nuna ba aibu ba ne, sai suka bar su, sai kuma suka zo suka kama shi shi kuma. Don Allah, ga dukkanin mai hankali, wa ya kamata ‘yan ɗariƙa su fi zarga? Ai su titiɓiri, tunda su suka kama maganar ai. Shi kuma ya ga kamar ka a bar shi ɓarna suka kawo, ya ba su amsa. Yana ba su amsa wanda zan danna shi yanzu kowa ya ji, duk mai hankali. Yana ba su amsa sai suka yi carab. Kuma ka san wani abu ma, da suka yi carab suka cafke suke tuhumarsa, suka bar waɗanda suka fara waccan maganar suka fara kawo ta. Shi ya tafi karewa.
Dan ya nuna ba wannan mummunan manufar da take zuciyarku kuke yin kallon hadisan manzon Allah da aka ba shi ba ne a ciki, a'a, wannan tsarki ne a ciki. Sai suka kama shi su suka bar su. Kuma yanzu fa suna kallon irin su titibirin nan da ka gani, wallahi su ne musu kallon su musulmi ne na ƙwarai, saboda kawai ba sa magana akan shehunansu, suna cewa ma kakanninsu ne, mu butuli ne, saboda mu mun ci a'a ba za mu bi su ba, manzon Allah za mu bi sallallahu alaihi wasallama. Ma suke ƙin mu. Shi yasa ga dukkanin mai hankali, wallahi kanku kuka tozarta. Kuma abin da ya fi ɗaure min kai shine wai har kuka kasa sa basirarku da hankalinku da tunaninku ku gane bambancin na Malam Lawan da na Abdul Jabbar. Shi fa Abdul Jabbar fa gaya ya zo, gaya ya zo da ƙwaƙwalwarsa yake aunawa ya faɗi, ba wai na baya ne suka yi sharhi ya ɗauko yake karanta sharhin ba. Shi fa kitabun ra'asi ne ya faɗi, aka ce nuna wajen, ya kasa nunawa, ya ringa gumi. Ka ce kaza, nuna wajen, ka ba da nambar hadisi, an je ba a ga abin da ka faɗi ba, a ina ne ka samo shi? Nuna, buɗe ka nuna. Wai haka wai ba a yi masa adalci ba. Wai yaya wai zai tafi can yana ta yawo cikin littattafai, karatun awoyi, a ce wai ya tattare, wai ya wai faɗe shi? Wato yawo ya ringa yi, can ya gani, can ya gani, sai ya tattara. To yanzu haka sai ya bi doguwar hanya sannan zai nuna wajen, amma dai babu yanzu. Shi kuma Malam Lawan sharhi ya ɗauko yake karantawa dan ya ba manzan Allah kariya sallallahu alaihi wasallam, dan ya ba wa Annabi Muhammadu kariya, ya kuma ba wa sunnan manzan Allah kariya, ya raddi ga su titiɓiri da suka kama maganar. Amma sai suka bar su titiɓiri, su ba maƙiya Annabi ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tilka idan qismatun biza, wallahi rabo ne na zalunci ga duk mai hankali. Amma tsa'in sa Malam Lawan, tsa'in sa Malam Lawan, shi yasa wannan ba irin wancan ba ne, sai ku sake salo. Wannan ba irin na Abdul Jabbar ba ne wannan, sai ku sake salo, a biyo dai wata hanyar. A biyo wata hanyar. Tsaya in sa Malam Lawan ku ji abin da kariya fa ya tafi bayarwa, kariya fa ya tafi bayarwa.
Yaya ma za ka jingina annabi in ba gurɓacewar zuciya ba, in ba lalacewar tunani ba? Irin fasarar da wancan mutumin ya rinka yi wa hadisai, aka ritsa shi ya kasa nuna inda suke, saboda daman fasarar ba daga littafi ya ɗauko su ba, da kansa ya kirkire su. Wai annabi ya ga wata mata a hanya, matar tana da ɗan taɓin hankali. Malaman hadisai fa suna kawo wannan hadisin ne don tawaru'un annabi. Mahaukata ma in suka tara annabi yana sauraron su. Amma kai saboda girman kanka, mai hankali ma wani bai ishe ka kallo ba. Amma shi manzo Allah, yara aka ce suna kama hannunsa ya bi su saboda saukin kai. To an kawo wannan hadisin ne don a nuna saukin kan annabi. Wata mata wacce tana da ɗan taɓin hankali, Irin sabaliki ta sabaliki ta ce haka.
Allahu akbar.
Ta zo, annabi yana zaune da sahabbansa, ta ce ina da magana da kai. Sai annabi ya ce to je ki duk inda kike so, zan zo in same ki.
Allahu akbar.
To amma wai sai aka fassara wai ya je ya biya. Inna lillahi wa inna ilaihi. In ba yanzu dan Allah mahaifinka a ce wata ƴar uwarsa ta kira shi ya je ya biya mata buƙata, sai kai zaton zargi.
Kaji ko?
Amma ta yaya ma mutum mai imani mai hankali zai rinka wannan tunani in ba daudar zuci ba?
Kaji ko?
Allah ya ce mu muka saukar da ayoyi mu kamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Sai ce fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun. In abu yana nan a fili kilin, in kaga mutum ya canja shi, to dauɗa ce a zuciyarsa.
Kaji ko? Allahu akbar.
Dauɗa ce a zuciyarsa. Amma duk mutumin da yake da tsakakkiyar zuciya, in aka faɗi magana tsarkakakka ga tsarkaka, ya san abin a fili yake, ba wani abin zargi. Amma daudar zuci ita take jawo kake wa mutane mummunan zato. Imrul Qais yayi gaskiya.
Za sa'a fi'lul mar'i sa'at zununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi. Idan mutum yana da mummunan aiki, to zaton da yake kowa ma mugu ne. Idan abin da Bahaushe ke cewa wanzami baya son jarfa. Idan shi yana da daudar zuci, to yana kallon kowa ma mai daudar zuciya ne. Amma in kana da wankakkiyar zuciya, to kallon kowa kake mai wankakkiyar zuciya.
Magana hikima.
To da haka dai yaya ma zaka jingina annabi in ba
Dan girman zatin Allah, dan girman zatin Allah. Ni ka san abin da ya fi bani mamaki? Akwai wani mawaki, Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka gane. A Kano yake, shine ya fito ya ce ko manzon Allah ya hana. Ya ce ko manzon Allah ya hana sai sun yi. Amma wai har da shi a kara Annabi Muhammadu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala ko babana, wallahi kai ai baba ma an je da nesa. Ko ya kai ko wanda ya girme ni da 'yan sakunkuna ko da minti ɗaya, ba ladabi ba ne na gaya masa aka, wallahi, ballantana Annabi Muhammadu, shugaban duniya da lahira, sallallahu alaihi wasallam. Kai, shi yasa da gaskiya kun tozarta kanku wallahi. Wato shi titibiri da ya fara kawo maganar, ka duba ka ga yanda Malam Lawan, wato duk kirarin da yawa Annabi Muhammadu ba wannan ne a gabansu ba, kawai abin da ke zuciyarsu suke tunani shine su masa sharri, su masa kage. Jama'a, to ba mahaukata ba ne wallahi, jama'a ba mahaukata ba ne Allah. Jama'a ba mahaukata ba ne, suna da hankali, suna da hankali, kuma ba a samu shubaha ba a gabar. An ƙara sa shi.
Zuciya ba, in ba lalacewar tunani ba. Irin fasarar da wancan mutumin ya rinka yi wa hadisai aka riƙa shi ya kasa nuna inda suke, saboda daman fasarar ba daga littafi ya ɗauko su ba, da kansa ya kirkire su.
To sharhi fa ya ɗauko shi yake karantawa. Nan yana gaya muku wannan da wancan ba ɗaya ba ne in kuna da hankali. Da na Abdul Jabbar da nasa yana yi muku ishara ba ɗaya ba ne, ku gane. Shi Malam Lawan fassara ya ɗauko daga cikin littafi, sharhi yake karantawa. Wancan kuma kitabun ra'as gaya ne, molanka ne. Amma saboda yadda tunaninku yake, zata kuke kowa ma haka yake, sai kuka alakanta su, kuka alakanta su saboda ku kuna da baƙin ciki da ƙulli a zuciyarku game da shi, kuma ba don komai ba ne saboda ya taimaka wa Shehu Tijjani. Ya ɗauko zantukansa yana karantawa, ko kun ƙi ku taimaki Shehu Tijjani, kuna ɓoye zantukansa ba kwa karanta al'umma, ya taimaka muku, shi yake karanta muku, duk shi ne baƙin cikin. Lallai wannan ya nuna cewa lallai karatun nan na Jawahirul Ma'ani na Isha FM yana shiga wallahi. A ci gaba da karatu, Malam Lawan, a ci gaba da karatu, wallahi sako yana zuwa, sako yana zuwa wallahi. To Allah ya sa su shirya, Allah ya sa su gane. Amma Malam Lawan, a ci gaba, a ci gaba, sako yana isa gaskiya. To ai da sai ku kwaci kanku da wujja, yanda ya je Isha FM yana yi, kuma in kun je kun nemi fili za a baku, sai ku je ku warware. Kaga yana tufkawa kuna warwarewa, yana tufkawa kuna warwarewa, yana kullawa kuna kwancewa. Amma wai ga inda ake karatu, wai sai kuka tafi can gidan babanku, kuka je wai a can kuke raddi. Dan Allah wannan aikin hankali ne? Ga inda in ma najasa ne, ga inda najasar ta taba shi ne makan gurin, gashi najasar a nan ne ta zuba, sai ka tafi wanke wani waje.
A nan ne za ka zo kai wanki, ba a can inda najasa bata zuba ba. A Isha FM da aka yi karatu aka kulla, a nan ne za ku je ku warware ku yi karatu. Da Allah aikin hankali ne wannan? Wato a gaskiya ne, na gane. Wato saboda can ba babanku za ta kyala malami da kola ba. A'a, i tambaya minti 2 kana tambaya, ana tsikararka, ana tsikararka, ana so a firgita ka, a nema tara-tara, saboda shi wanda yake sauraron tambayar tsoro yake kada ka ƙura malamin, dan ya sanya bakka malamin zai sha kashi, to malamin nan zai daina zuwa tunda babu riba, tsiye ake masa. To da haka dole ya taimaka malamin, shi babasu kenan, dole ya taimaka babasu, dole kai babasu ta taimaka masa don ya ringa zuwa. Shi ma malamin yana tsoro, shi ma malamin tsoro yake yi kada wannan fa ya ƙure shi. Da haka ba za ma ka samu damar tambaya ba. Nan kuma mai Isha FM, Malam Muhammad, Allah ya sa ya ɗore a yanda yake a yanzu, kai ya canja, saboda maƙiya gaskiya ba sa son yanda yake yi. Allah ya sa dai ya ɗore a haka, shi ne kawai. An ƙara sa malam, an ƙara sa malam Lawa.
Annabi in ba gurɓacewar zuciya ba, in ba lalacewar tunani ba, irin fassarar da wancan mutumin ya rinƙa wa hadisai aka ritsa shi ya kasa nuna inda suke, saboda daman fassarar ba daga littafi ya ɗauko su ba, da kansa ya kirkire su. Wai annabi ya ga wata mata a hanya.
Kaji ko? Allah ƙara lafiya malam Lawan. Yana nuna muku wancan molan kayi zo yayi kitabun ra'asi ne, ba gani ya a rubuce ba, shi kuma Lawan gani yayi a rubuce. Amma ka ƙi ka gane da wannan da wancan akwai bambanci, saboda ƙiyayya ka zama makawo na zuci. Allah ya kyauta.
Matar tana da ɗan taɓin hankali. Malaman hadisai fa suna kawo wannan hadisin ne don tawaru'un annabi. Mahaukata ma in suka tara annabi yana sauraron su. Amma kai saboda girman kanka, mai hankali ma wani bai ishe ka kallo ba. Amma shi manzo Allah, yara aka ce suna kama hannunsa ya bi su saboda saukin kai. To an kawo wannan hadisin ne don a nuna saukin kan annabi. Wata mata wacce tana da ɗan taɓin hankali, irin sabaliki ta sabaliki ta ce haka, ta zo annabi yana zaune da sahabbansa, ta ce ina da magana da kai. Sai annabi ya ce to je ki duk inda kike so, zan zo in same ki. To ma sai aka fassara wai ya je ya biya. Inna lillahi wa inna ilaihi. In ba yanzu dan Allah mahaifinka a ce wata ƴar uwarsa ta kira shi ya je ya biya mata buƙata, sai kai zaton zargi. Amma ta yaya ma mutum mai imani mai hankali zai rinka wannan tunani in ba daudar zuci ba? Allah ya ce mu muka saukar da ayoyi muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Sai ce fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun. In abu yana nan a fili kilin, in kaga mutum ya canja shi, to dauɗa ce a zuciyarsa.
Gaskiya ne, kamar yadda 'yan ɗariƙa suke so su canja ma. Gaskiya ne, dauɗa ne a zuciyarsu. Ga tun da ga abu a fili, waɗansu sun kawo don su ɓata manzon Allah su titiɓiri, shi kuma ya ɗauko ya nemi musu raddi yana ba fa haka ba ne. Amma saboda wani abu a zuci sai aka bar wanda shi ya fara ya ɗauko don ya ci mutuncin manzon Allah, sai aka kama wanda ya tafi karewa. Gaskiya dauɗa zuciya ne. Allah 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 wanda yake a zuciyarsa babu datti, gaskiya ba zai wannan abun ba. Allah ya kyauta. Jama'a suna da hankali. In ƙiyayya ta sa kun zamanto mahaukata, nema kuke kawai ku kama ku ƙaƙalo aibu ku manna wa mutum. To wallahi wanda ma ya saurare ku da irin wannan abin da ya bayyana kowa ya gane son zuciya ne, za a gan shi wallahi ba a mutumin kirki ba. Idan alkali ne ya mara muku baya, zai zubar da darajarsa ne da kimarsa, saboda abu ya bayyana.
A fili ƙarara mutum ya tafi kare Annabi sallallahu alaihi wasallama, a maimakon ku taimaka masa ya kare, sai kuma wai kuke cin dunduniyarsa, ku laƙana masa wani sharri. Kuma mutum ya zo a bayyana masa wannan a shar'ance ya canja ya bi bayan ku. Gaskiya mai cikakken hankali ba zai mara muku baya ba. Allah, saboda alƙalai da kuke kallon su suna da hankali da tunani da ilimi. Ku da ƙwaƙwalwa kuke yi, su kuma da ilimi ne. Kuma akwai abin da su sun karanta sun ga in suka bi shi aibinsu zai bayyana, sun fi ku sani. Mutum ya tafi kare Annabi sallallahu alaihi wasallama, a maimakon ku taimaka masa a yi maganin sititiɓir da suka kawo abin don su aibata manzon Allah, sai kuma shi ɗin ku bi shi, ku lanƙayo shi, ku ƙaƙaba masa yanzu da abin da za ku sakanta wanda ya tafi kare manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, in dai shine a zuciyarku da gaske. Dan Allah ku bar sititiɓiri da suka kawo. Allah ya sa mu dace. Tsayin sa number waya. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya tsare. Kuma abubuwa suna nan suna ta faruwa. Daman mun gaya wa prof, muka ce prof, wannan ka'idar da ka bayar wa jahilai, wa 'yan tasha, wa wa'anda ma ba su san inda addini ya dosa ba, su ringa auna hadisai da hankulansu, suna auna hadisai da hankulansu, in bai yi ba to haka za ka ga ana ta fitowa. Wani fatiya ma bai ma iya ba, wallahi wani bai iya fatiya ba, wallahi wallahi bai iya fatiya ba wani, wallahi. Zai fito da nufin kare addini bayan bai san mutuncin addinin ba, dan inda ya san mutuncin addinin da ya iya fatiya, saboda addinin ya ce a yi fatiya a cikin salloli. Amma yanzu shi ya fito kare addinin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da Alkur'ani, ka kauracewa abin da ya zo da shi, sannan yanzu wai ka fito kare shi. Ka duniya kenan. Kuma wani fa haka fa ya fahimta shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mutu.
Dauɗa ce a zuciyarsa, ina sauraron su. Yaya ma za ka jingina Annabi in ba gurɓacewar zuciya ba, in ba lalacewar tunani ba? Irin fasarar da wancan mutumin ya rinƙa wa hadisai aka ritsa shi ya kasa nuna inda suke, saboda daman fasarar ba daga littafi ya ɗauko su ba, da kansa ya kirkire su. Wai Annabi ya ga wata mata a hanya, matar tana da ɗan taɓin hankali. Malaman hadisai fa suna kawo wannan hadisin ne don tawaru'un Annabi. Mahaukata ma in suka tara Annabi yana sauraron su. Amma kai saboda girman kanka, mai hankali ma wani bai ishe ka kallo ba. Amma shi manzo Allah, yara aka ce suna kama hannunsa ya bi su saboda saukin kai. To an kawo wannan hadisin ne don a nuna saukin kan Annabi. Wata mata wacce tana da ɗan taɓin hankali, irin sabaliki ta sabaliki ta ce haka, ta zo Annabi yana zaune da sahabbansa, ta ce ina da magana da kai. Sai Annabi ya ce to je ki duk inda kike so, zan zo in same ki.
Allahu akbar, Allahu akbar.
To amma sai aka fassara wai ya je ya biya. Inna lillahi wa inna ilaihi. In ba yanzu dan Allah mahaifinka a ce wata ƴar uwarsa ta kira shi ya je ya biya mata buƙata, sai kai zaton zargi. Amma ta yaya ma mutum mai imani mai hankali zai rinka wannan tunani in ba daudar zuci ba? Allah ya ce mu muka saukar da ayoyi muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Sai ce fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun. In abu yana nan a fili kilin, in kaga mutum ya canja shi, to dauɗa ce a zuciyarsa, dauɗa ce a zuciyarsa. Amma duk mutumin da yake da tsarkakakkiyar zuciya, in aka faɗi magana tsarkakakka ga tsarkaka, ya san abin a fili yake, ba wani abin zargi. Amma daudar zuciya ita take jawo kake wa mutane mummunan zato. Imrul Qais yayi gaskiya: iza sa'a fi'lul mar'i
sa'a zununuhu.
Wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi. Idan mutum yana da mummunan aiki, to zaton da yake kowa ma mugu ne. Irin abin da Bahaushe ke cewa wanzami baya son jarfa.
Idan shi yana da daudar zuci, to yana kallon kowa ma mai daudar zuciya ne. Amma in kana da wankakkiyar zuciya, to kallon kowa kake mai wankakkiyar zuciya.
Allahu
To da haka dai yaya ma zaka jingina annabi in ba gurɓacewar zuciya ba?
Allah ya kyauta. Allah ya sa mu dace. A wani yana kira, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya fadilatu Sheikh.
Barka da ya gida, ya ibada, ya wajen?
A wani lafiya, ya ƙoƙari, ya lamura?
Alhamdulillah.
Kwana biyu Sheikh, ya lamura, ya jiki kuma?
Alhamdulillah, da sauƙi. Allah ya sa mu dace.
To Allah ya ƙara lafiya. Wallahi Sheikh, na yi so in zo gaishe ka ni ma, sai Allah ya saka kuma lokacin ban da lafiya.
Allah baka lafiya, Allah ya sa ka fara ne.
Amin Allah Sheikh, amin sun amin. Amma alhamdulillah jiki ya yi sauƙi. Kamar tun daga ka abin nan to malam ya kokarta kenan.
Gaskiya ne, ana samun sauƙi sosai.
To Allah ya saka alkhairi. Ai kana ta fafata waɗannan mutanen, ai su wallahi ba Allah a gaban su.
Gaskiya ne.
Ba Allah a gaban su. In ko ba haka ba, ba ya ce za a yi Sheikh. A ce mutum wanda ya yi laifi daban kuma wanda za a tuhuma daban. Kawai dai sai in ka duba za ka sai dama akwai hikidi da kullaci, dama ya shiga musu makogoro, suna jin haushinsa saboda yana karanta da littattafai na fito da miyagun aƙidunsu. To in ko ba haka ba, ba yadda za a ce wanda ya kawo abu daban, ka duba ka ji shi dai usulubin fasarawarsa daban, amma kuma a cewa za a ɗauka shi ne kuma abin hari. Har ma waɗanda kuma ba san ma me suke ba. Yanzu kamar wannan wanda ke cewa waɗannan wai ko da annabi zai hana abu wai sai sun yi. Sai zo na a ma'auni na musulunci ai ba musulmi ba ne. Wallahi shi Allah saka muku da alkhairi shi Allah ya ƙara lafiya, biya dukkanin bukatu.
Amin, amin, amin. Allah ya sa mu dace. Allah ya shirye su.
Allah ya ƙara lafiya, amin. Allah shi Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara arziki da wadata, ya ba ku tsawon rai, ku ci gaba da ba suna kariya.
Na gode, Na gode. Na gode, amin.
Na gode, Sheikh.
Allah ya sa, jazakumullahu khair. Amin, amin. To. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.
Na'am, barka dai.
An wani lafiya Sheikh, ya gida, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ai yanzu ne ka na ga kana karatu da to alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi mutanen nan, wato malam, abun mamaki, sai kaga abu gashi ne yana faruwa kaman ba da gaske ba, kuma da gaske ne. Wallahi mutumin nan fa kawai shi duk fa wannan fa wanda ya jawo abun nan fa, wannan prof din ne fa. Prof shine matsalar na abin nan. Bai san abin da yake faruwa ba kwata-kwata, sai fito ya tsoma baki. Yanzu in ya ji wannan abin sai kaga ya zo ya ji kunya, ba zai kuma fito, ba zai fito ya janye ba. Ai dole su ɗauki abin su yayata, duk da kuma shi wannan mutumin ɗan ƙalaƙatan nan shi ya kawo abin. Amma ka duba inda suka juya abin. Yanzu a cikin gaba ɗaya maganan malam babu ma abin da ya kamata da wannan ko kaɗan. Shi raddi ma ya fito yana yi, kariya ya zo yana ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kai.
Wai kuma sai aka ɗauki abin sai aka ɗora mishi. Har wani wawa ina ganin shi wani kai, ko da ke wawayen masu yawa.
Ayi haƙuri, ayi haƙuri. Ayi haƙuri.
Haɓa malam, abun ne ai abun mamaki ne malam.
Ayi haƙuri.
Yanzu duk wanda ya ɗauki magana ya jingina wa malam, sai a ɗauki, sai a je kotu, sai a saka abin. Ba kotu ake so a je ba? Wa ke jin tsoron zuwa kotu? A tafi kotun sai a saka, a ɗauko maganar malam a saka, a ɗauko kuma maganar shi titi wurin a saka. Sai a ji waye mai magana, sai ka ga duk sun ji kunya.
Kai, Allah ya sa mu dace.
Ka duba.
To yanzu tsaya, assalamu alaikum. Yanzu dan girman Allah, dan girman Allah, in dai annabi ne a zuciyarsu da gaske ne shi suke so suke ƙauna, wanda ya tafi kare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko kuskure yayi, dan Allah ba sai masa uzuri ba ma in ma yayi kenan.
To ai wai wannan fa irin abin ne fa daman can suna neman wani dan abu ne.
To ba su yi binciken ya abin yake ba, kawai suka ji abin kawai a kunnen su, shine suka ɗauka suka mishi kawai suka mishi wannan. Wai har ina jin fa wani wawa fa.
A assalamu alaikum. Assalamu alaikum, yanzu zan sauke ka. A in ka ƙara cewa wannan yanzu zan sauke ka.
To shi ke, to na janye, na janye.
Yawwa.
Amma wallahi mutanen na abun mamaki ne. Shi prof, kaga prof ɗin nan da kake gani.
Na ga kai duk damuwarka, na ga ka ɗan fi mai da ita akan prof.
To ai shine asalin cibiyar abin.
To Allah ya kyauta.
Saboda ai shi titibirin da ya zo, ai ya san da shi ne yi maganar ai.
Allah ya kyauta.
Malam kwata-kwata babu maganar shi a ciki. Shi kariya ya zo bayarwa, sai aka ɗauka aka ɗora mishi. Wai dole dai abin da aka ba Abdul Jabbar ɗin nan dai wai sai an ma wani malamin sunna. Kuma ba yanda za ka yi ka kama wani malamin sunna da wannan laifin, bai yiwuwa.
Allah ya kyauta. Allah ya sa mu dace. Za mu sake ɗaukar wani idan akwai jama'a.
To malam, Allah ya saka.
Na gode. Allah ya sa mu dace. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Allah ya sa mu dace. Ga wannan na ga yayi kira. Kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ya shek.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Oke, kiran ne ya sake shigowa?
A to akai wanda. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ya gari, ya yake al'amura, a ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya wajen?
Lafiya kalau, alhamdulillah malam, ya kwana biyu?
Alhamdulillah, malam Misbahu.
Ya saukin jikinka?
Alhamdulillah, da sauƙi.
Ya fama da ɗalibai kuma?
Alhamdulillah.
Allah da ya rufa asiri, Allah kama mana.
Amin, na gode.
To masha Allah malam, nace to su wai ɗan ɗariƙa amma su ba su da manya ko?
Me yasa to kai ka faɗa haka ne?
Yawwa, to abin da yasa na faɗa haka, sai in gani malam da manyan da yaran dukkan kusan hankalin su ɗaya. Yanzu wannan maganar da malam Lawan yake yi, tsakani da Allah, a wannan ɓangaren dai da malam Lawan yake yi, to kamata ya a ce yan ɗariƙu su suka fi ba abin muhimmanci ma, saboda su wancan wanda yake ma ya ruguza hadisai, to su in ya ruguza hadisi wasu gaba ɗaya su babu su, su da ma cikin hadisi ne suka makale.
Gaskiya ne, man ra'ani fil manami ba.
To kuma amma yanzu malam ya zo yana ƙoƙari yana fama ya kare mutuncin manzo Allah, ko kuma kuna shirme da manyan ku da yaran ku duka hankalin ya zama to iri ɗaya.
Allah ya kyauta.
Wallahi wani lokacin abin ya ban mamaki, sai in ga to su wani ba su da manya ne ko kuma wai dan dai kuma za ka ga wani lokacin manyan ma in suka zo suka yi wani abin sai ka kamar ma ba su san shari'a ba.
To Allah ya kyauta.
Allah ya kama mana, Allah ya rufa asiri kawai za ci.
Amin wallahi.
Wallahi abin da sai a hankali. Barakallahu fik.
Amin, Allah ya saka da alkhairi malam Misbahu. Wallahi abin akwai ban mamaki, ga wani yayi kira. Zamu gani ga wani am. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, ina yayi ni na gajiya, mun lafiya.
Alhamdulillah, ya wajen, ya ibada?
Lafiya lafiya kalau, ya ƙarfin jikin kuma?
Alhamdulillah, da sauƙi.
Ya ƙarfin jikin malam?
Alhamdulillah, da sauƙi.
Ubangiji Allah ya yi, Allah ya tsara afuwa, Allah ya tsara afuwa.
Amin, na gode.
Ya shiga ana kana kallon wannan ne ko?
Eh.
Kana kallon ne yanzu ko?
Eh, ina kan live ne.
Ok, masha Allah. Daman na kira farko dai in yi ma magana kan rashin lafiyar ka ne. Wallahi na kai try da ma magana ta kuma ban samu ba sai wannan lokacin, masha Allah. Na gode wa Allah na samu a haka. To kuma abin da zan yi magana a kan da kuma malam, shi ka san abin da mutane ba su fahimta ba ne.
Na'am.
Shi komai fa in dai ka riga a yanayin ka kai a yanayin abubuwan yadda ka saba muka ga yadda malam ya magana. Din mai hankali mai ilimi idan ya duba yana jin hakan ya san cewa wannan maganin da ilimi ne kuma ga inda ya dusa, ko ba ka ba ne?
Gaskiya ne.
Ka gane ai? To amma yawa, amma su in ka duba ka gani, su da mu ai duk Ba sa iya faɗin gaskiya, dan duk wanda aka ce ba a tsagin su ke ba, to ko da a ce ya faɗa gaskiya, ba gaskiya ba ne bai ke ba. Kuma yanzu malam, ba suna kishin manzala sallallahu alaihi wasallam, mutane nawa ne suka faɗi, suka yi batanci ga manzala sallallahu alaihi wasallam, amma ba su akan magana akan shi ba. Yanzu wannan titibiri da yake maganganu akan manzala sallallahu alaihi wasallam da kuma wasu hadisai da yake koya da wasu abubuwa, yanzu dan Allah, in banda ahli sunna, da wane ne kake ganin suke fitowa suke magana akan abin da yake yi? Amma kaga da ya tabo ya dan tabo su kaɗan ma, ai cewa da suka ɗan ce za su ɗan tabo shi kawai, da ya ce musu ai shi ma zai fito da abubuwan da suke a cikin Jawahir Ma'ani, ba shiru suka yi ba, saboda su sun sani. Shi da kanshi ma sai da ya buɗe baki yake shi ya sani cewa wanda za su iya kare aƙidarsu da wasu abubuwa ahli sunna ne. To shi yasa alhamdulillah, alhamdulillah, wallahi mun gode wa Allah. Duk inda kowanne ɗan ɓangare, wallahi su kawai ba inda ba wa'inda irin ahli sunna.
suke shayi Gaskiya ne.
Yawwa, su suke faɗin gaskiya. Yanzu kai, yanzu malam, in ka ga wani yayi ba daidai ba, kana fitowa ne ka tsawatar kuma ka faɗa abin da ya ba daidai ba ne. Haka ne? Ba kan ka fara ba, ai kai ma koyi kai shine ai bin salaf salih din ko ba da ake cewa ko da ake magana akai shi. To amma su ba sa iya wannan abubuwan kwata kwata, ba sa iya abu. Amma mu mun ji daɗi, duk abin da yake faɗi, malam Shaki ke faɗi, wallahi yana faɗi ne suna jin haushi ne akan wannan Jawahir Ma'ani da yake karantawa, kuma ba za a daina ba, kuma za a ci gaba da. Wallahi Allah, malam, Allah suna jin haushi, wallahi suna jin haushi.
A ba gaskiya shine.
Malam, yawa. To in ba haka ba yanzu dan Allah in kai, alhamdulillah malam, mu gode wa Allah mun tashi a sunna fa. Yanzu wallahi da a ce mu ne ake karanta littafin mu da wani abubuwa, na rantsi da Allah da yanzu kun yi rubdugu a gurin. Ba za ku je wani guri gefe gefe kuna kama kama ba, can za ku je ku tsaya. Ai mu to tun yaushe mu muke ganin ake hakan? Ai anan za ka iya gane cewa gaskiya gaskiya ne malam, anan za ka gane cewa ga inda gaskiya yake. Wallahi din mai hankali to mafi yawancin wanda suke tsaya fa a can gurin, wanda za ka zuwa suna jin wasu abubuwa ba, wallahi ba su da ilimi, babu ilimi. Yasa duk inda za su to
Eh, akwai waɗanda suke ta ɗan kira, za mu ba wa 'yansu dama. Allah ya saka da alkhairi, amin, mun gode. Dan abubuwan ba su kare ba, abubuwan ba su kare ba. Ga wani yayi kira, wani yayi kira. To ina ganin yan uwa, wannan shine abin da zan ce kan wannan qadiyar. Da haka jama'a suna da hankali, suna da hankali. Kuma irin wannan abu ba irinsa ne ake cewa an samu gaba saboda ƙiyayya ta zuciya za a laƙana mutum sharri ba a irin wannan gabar ake ba. Eh, gaba ce wacce za ta ɓuya ga awam daga cikin mutane. Amma wannan ko baka je makaranta ba, a ce ma ga wani ya zo titiɓiri ya kawo hadisi dan ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani ya tafi kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wai sannan baka kama wanda ya zo da abin ba farko, wanda ya tafi karewa wai zaka kare, wai a'a, wai zaka kama shi ka laƙaya masa, wai kai masa sharri, ka ce wai shi ya ci mutuncin manzan Allah, mai hankali ya yadda. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.